Alhamdulillahi, aikin Yasin ɗin dai wacce ake yi, wacce ake yin ta kuma fannin mugunta, ko ka jefi mutum ko kuma mutum ya jeho ka, ka jefe shi. To alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan siga ce ta Yasin wacce ake yin ta mai ƙarfin gaske. Yadda ake wannan aiki shine, wato za a kamo karatun Yasin ɗin daga farko, daga farko duk inda ka zo, idan ka zo inne izalla fi dalalin, sai ka maimaita su 47. Ba za ka ce fi dalalin mubin ɗin ba. In ka zo ka inni ya azal, inne izalla fi dalalin, fi dalalin, fi dalalin, sai ka maimaita sosai. To alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika idan ka zo fa subhanallahi allazi, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, shi ma za ka maimaita su 41. Subhanallazi bi yadihi malakutu, ka maimaita su 41. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ka yi wannan aiki kai za a kalli ikon Allah. Amma wannan hatimi da ake kallo za a rubuta shi a ƙasa. Idan aka rubuta shi a ƙasa, cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai a rubuta sunan bawan Allah da ake buƙatar a masa wannan wato jifa ɗin na Yasin ɗin. Sannan kuma sai a samu allon ƙarfe a rubuta wannan hatimi ɗin. In aka rubuta hatimin a jiki, sai a rubuta Yasin a jikin allon. Bayan an yi bismillah aka rubuta hatimin, sannan sai a rubuta Yasin, sai a kewaye wannan hatimin da shi. Yasin da shi za a kewaye wannan hatimin da shi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai an gama rubutun hatimin sannan za a rubuta wannan Yasin ɗin, za a jagoranta a kewaye duka, a kewaye hatimin da ita. Ta zama kaman kuri, hatimin ya zama yana tsakiya. To alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji, idan har aka aiwata, ana aikin, za a ajiye wannan allon ƙarfen ya zama yana jikin wuta ne. Idan dai ma da daddare za ka yi aikin babu wuta, to ka hura wuta ya zama yana jin wuta sosai, yana jin zafin wuta, da kuma niyyarka ta abin da kake buƙata ya samu wancan bawan Allah. Amma wannan aiki mun ba da shi ne saboda Allah, saboda manzon Allah, ba dan a cutar da wani ba, sai dan idan mutum ya takura maka, yana taimaka, yana taimaka, ka rasa yadda za ka yi, to sai ka ɗauki mataki alfarman manzon Allah. Amma mutum haka kawai yana zaune bai damu da harkar ka ba, ka ɗauka kai wannan sirri ma ba zai yi ba. In Allah ya so ya da alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu izini ga duk wanda kawai yake kallon a'a wane kawai, ko kuma ban ma shiri da wane, ko kuma ko makamancin da irin haka, ba wata hujja na dalili ko cewar yana maka zalunci, yana ta zaluntar ka, ka rasa hanyar da zaka bi ka ɗau mataki, ko yana maka gadara, ko kuma yana nuna maka isa. Ba ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ba, mutum kawai ya ɗauka saboda ya cutar da wani, to ba mu izini ga duk bawan Allah da ya yi wannan niyyar ba. Sannan kuma ko da ya ɗauka ya yi, ba zai yi ba. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Mai magana naku ne Kadimu Rauhani. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. 09019009946. Masha Allah.